Assalamu alaikum, barka da warhaka. Welcome to Kibla FM. Sunana Ibrahim Audi. Shirinmu na yau, Explained daga Nigeria, zaben 2023 na karatowa. Tinubu versus Kwankwaso, based on record, wa ya fi cancanta? Tare da ni muna tare da Broda Fuad Umar, za mu je mu yi masa sallama. Broda Fuad, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Brother Ibrahim.
Ya aiki, ya family?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Masha Allah. Zaben shugaban ƙasa da duk sauran zabuka daga Najeriya na 2023 na karatowa tsakanin ɗan takarar APC da na NNPP, Bola Ahmad Tinubu da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, wa ya fi cancanta bisa experience da suka samu na zama wato gwamnonin jihohinsu daga 1999 zuwa wato tsawon shekara takwas takwas? Dukansu jajirtattu ne a jihohinsu. Tambayoyi suna yawa wa Kibla FM, al'umma daban-daban suna rubuto tambayoyi a game da wayannan jigajigan 'yan takarkaru guda biyu, wato Bola Ahmad Tinubu da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Shin wane ne ya fi cancanta based on record? Bisa in ka duba wato record nasu, da ka ga kaman kusan ɗaya suke, kowannen su ya yi gwamna two two times a jihohinsa, kuma ya yi aiki gwargwadon iyawa, wanda kuma dukansu suna da faɗa a ji a jihohinsu, kuma sun gina 'yan siyasa, wato suna da yaran 'yan siyasa. To, Broda Fuad, wato a matsayinka na mai fashin baki al'amuran siyasa a duniya, menene kake ganin wato tsakanin wayannan jigajigan 'yan takarkaru guda biyu, wane ne ya fi cancanta ya zama wato shugaban ƙasa da yake zuwa na 2023 a Nigeria?
Brilliant. Ina godiya, Brother Ibrahim, da waɗanda ke sauraron mu on Kibla FM, muna ce muku welcome. Wanga two individuals, kamar yadda kai magana da su, wato suna cikin seasoned politicians wanda yake sun daɗe cikin system siyasa na Nigeria. A da da dai kuma magana da za mu yi duka, wato waɗanda za su jefa kuriyar na su za su decide wanda zai lead kasa na Nigeria come 2023. Amma tarihi, record, akwai su daban-daban. Akwai personal record, akwai record kuma na siyasa, sannan kuma akwai a cikin na siyasa kuma akwai na performance, na aiki. Domin ka ce wani ya taba serve as governor, kagan shi kuma part of the record nan ne. Amma akwai kuma shin me ya yi as a governor. Kaga wanga duka ana analyzing su sosai, sannan a gane wato performance bayin Allah nan. Mu soma da su na siyasa. Wurin nan dai ya yi wani abu ne da yake kowa ya duba kan computer ka verify, ka gane abin da ke ciki. Biyun dukansu sun serve as governors. An muka soma da wato Tinubu. Tinubu ya serve as a governor between the years 1999 to 2007. Ya yi two times, isa 8 years kenan, shekara 8 ya serve as governor two times. Muka zo kuma Kwankwaso, shi kuma ya serve as governor, shi kuma two times, amma akwai wani break in between, between the year 1999 to 2003 ya serve one term. Ya komo kuma 2011 to 2015 ya serve another term. In ka hada biyu nan kuma, shi ma ya serve 8 years kenan. To nan in ya zo wurin governorship na shi, mu ce shi da Kwankwaso da Tinubu suna da equal amount of experience based on service da suka serve cikin wannan governor office nan. Sannan kuma bayan haka nan kuma sun yi aiki na senators a biyun dukansu former senators ne da yake majalisar dokoki, sun saba zama wuri sun yi aiki. Wurin nan Muka duba Tinubu ya yi serve as a senator for one year based on record na shekara ɗaya. Ka gani? One year between 1992 and 1993 ya serve wannan. Sai muka zo wurin Kwankwaso, ya serve a whole wato term, 4 years, 2015 to 2019, 4 years kenan. Shi yasa in muka hada wanga guda biyu between governorship da kuma senatorship nan, Kwankwaso yana da more experience, yana gaban Tinubu cikin experience. Ka gane ko? Domin abin da Tinubu zai ce ya taba yi, Kwankwaso kuma ya yi, shine governor. In Tinubu ya ce kuma ya yi aikin senator, Kwankwaso ya ce na jima yin aikin nan, ka yi shi shekara ɗaya, ni na yi shi shekaru 4, na fi ka sanin aikin nan kuma. To nan kuma hikiman wa'anga guda biyun ga senator da kuma governor, akwai bambanci cikin wa'anga wato position guda biyu. Bambancin kuma karara ne. Governor nan kai executive ne, kai kana run, kai ne chief executive na wannan jihar nan. Ka gane ko? Sa'an nan kuma senate nan kuma su ke wato kafa dokoki na jihar ko na kasa, state senate da kuma federal senate suke yi wannan abin nan. Shi yasa Kwankwaso ya ce yana da executive experience, Tinubu kuma ya ce shi ma na da executive experience. In ya zo wurin legislature na wurin nan, Tinubu ya ce, Kwankwaso ya gama Tinubu, wurin na ni yayanka ne, shekara ɗaya kawai kai wurin na, ni na yi shekaru 4. Amma Tinubu kuma ya yi ajiye ce ta wannan lokacin na yana mini 1993 na aka samu wani wato problems daga Nigeria, akwai wani ina ce reasons kuma tarihin da muka duba kuma ya nuna kuma ta wannan lokacin kuma Tinubu ya samu akwai wani record ta wurin nan da yake ba mu so mu get too much into the details, amma muka duba political wato environment a lokacin na daga Nigeria bai da stable, bai da stable. Kafin ci gaba da sauran analysis, Brother Ibrahim, ba mu wani magana kaɗan cikin abin da muka faɗi so far, ya so mun zo mu ci gaba. Go ahead.
Eh, haka ne, Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa, dukansu sun yi gwamnas a jihohinsu na tsawon shekara takwas takwas, sai dai shi wato Kwankwaso ya samu break daga 2003 wanda ya koma 2007. Haka sun yi senator dukansu. To akwai kuma wato ministers wanda shi Kwankwaso ya yi wato ministan tsaro. To amma Brother Fuad, idan muka dawo jihohinsu yanzu, duka waɗannan 'yan siyasa mutum biyu suna da faɗa a ji sosai sosai a jihohinsu, kuma kowanne a jihansa da mu iya cewa wato uba ne, an ɗauke shi a matsayin uba mai faɗa a ji. Wanda idan muka ɗauki shi Bola Ahmed Tinubu daga jihar Lagos, za mu iya cewa kamar shi yake determine, wato yake tsayar musu da wanda zai iya zama gwamna a jihar, kamar yadda muka gani a last election da ya kasance na 2019, wanda Ambode, wato former gwamna na Lagos State, bai gama tenure nashi ba, ya yi just 4 years nashi, amma da ke shi Tinubu bai yadda da ya ci gaba ba, haka aka canja shi aka kawo wannan Olu din ya yake wato present gwamna na Lagos yanzu. To haka shi ma idan muka dawo jihar Kano, za mu ga cewa duk siyasan da ake damawa a jihar Kano ana damawa da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, domin akwai tsarin tafiyan da yake yi na Kwankwasiya, wanda idan har ka zo Kano ka san cewa yana da ɗumbin magoya baya, kuma yana da wato senators ko kuma da 'yan majalisun tarayya da 'yan majalisun jihohi wayanda suke wannan ƙarƙashin tafiya na Kwankwasiya, kuma shine madugun wannan tafiya na Kwankwasiya. To, Brother Fuad, idan muka duba tsakanin wato based on faɗa aji da suke da shi a jihohinsu, me za ka iya cewa a kan tsakanin shi Tinubu da kuma Kwankwaso?
Brilliant. Kafin mu ci gaba, in ba da wani magana a wannan ɓangare inda na saya da zon Tinubu ya serve as a senator between 1992 and 1993, one year ya yi. Wannan shekarar nan, kamar da na ga muku, akwai tarihi, in kuka duba za ku gan kaman military government na wato Babangida da wani da yake ya zo bayan shi, har kafin Abacha ya zo ya suspend abubuwa, ya dissolve wannan parliamentin nan. Ina ce duka ya Exactly, ya play a role.
That is Shonekan.
Shi sa Tinubu ya yi ce kamar wannan abin nan ne ya sa yi serve one year in the Senate, amma dai on the record Kwankwaso ya yi 4 years. Shi sa yana da more experience, ya san yadda ake kafa dokokin kasa, processes duka ya sani. Me ke da muhimmanci nan? Menene muhimmancin gane wannan processing nan? Kaga tsakanin executive, shine shugaban kasa, da kuma wannan Senate da kuma House nan, in ka san yadda suke work, yana baka dama kai ka propose wasu ideas da yake ka san ya shiga wurin ya succeed. Ka build kuma wato wani useful alliance da wa'annan bodies nan domin ku achieve results. Yasa wani working relationship ne between all the branches of government. Shi yasa in ka taba serve wannan various positions nan, kana da experience, yana helping ka as a president. In ka duba, ana ya samu shugaban kasa, ka gan shi da farin jini, ka gan shi yana so yi aiki, amma bai san wannan processing ba. Duk lokacin da ya je da wani abu ne sha abin ya fail, ce fail. Kuma in ya zo wurin nan kuma bai san yadda ake zama da wannan senators na a build relationship, achieve result for the nation, duka bai sani ba. Ta wannan ɓangaren na Kwankwaso yana da edge, yana da advantage. Na mu zo kan wannan tambayan da ka yi, ka ce wa ke fadiwa a ji a tsakanin su biyun ga. A beautiful. Kaga wannan maganan nan, it's a toss up, toss up bi ma'ana za ka duki coin ne ka wulga. Wani lokacin kuma ba toss up ba ne, an baka direct answer. Mun taba bangarori guda biyu duka. Na farko, kaga su biyun ga sun fito jihar daban-daban. Guda ya fito Kano, guda ya fito Lagos. In ka zo cikin Lagos, ba shakka za ka samu wani ɓangaren da yake Tinubu zai yi magana an fi ji. Ka fahimta ko? Haka kuma ne in ka zo Kano, za ka samu Kwankwaso ya yi magana a fiji. Ka gan shi yasa in dai ka ce tsakanin jihohinsu guda biyun ga wa zai faɗi a ji nan, definitely mun ce kamar bin dukansu suna da 50, suna da wato su win home ground su. Wanga ya win Lagos, wanga ya win daga kuma Kano. Ka gane ko? Mun split.
Okay, yes.
To yanzu in ka bar home ground ka nan, za ka zo inda ke da ma'ana, inda ke da muhimmanci, shine national election ne. Wannan fa na kasa ne. Ka gane ko? Ba na jihar ba ne. Shi yasa yanzu wanda muka ce Kano da Lagos nan bai da too useful in dai kana talk about presidential. Yana da useful, not too too useful. Presidential level national ne. Shi yasa ya kamata kana da networking all over, infrastructure ka yana da strong, wato support, wato grassroots support ka suna da energized. To wanga abubuwan ka duka in muka duba, akwai wani ruwan da yake ɗaya ya fi wani, akwai wani kuma da yake ɗayan kuma ya fi wancan. Muka zo wurin networking bi ma'ana Yes, bi ma'ana infrastructure da kuma networking, abin da yake an setting shi na infrastructure.
Networking.
Muka cire shi from the traditional meaning and sense, mun ce kama infrastructure wise, wato shi mu ce APC, Tinubu suna da more infrastructure. Domin me? De su wato suna da party su na for many years, sun run election, general election, su win presidency nan two times in a row. Ka gane ko? Shi yasa suna da wato wannan infrastructure na aje networking nan, shine za mu ce kamar wurin nan ba su ce kamar they have it all, amma infrastructure suna da shi ya fi NNPP currently. Amma NNPP suna make strive, suna catch up, suna guduwa, suna bin wato APC ta wannan ɓangaren nan. Domin ka tuna couple of months ago, shi mu ce not even close, amma yanzu nan Kwankwaso da mutanen shi suna bin APC da PDC suna bin su da gudu, suna make wato gains. To kaga wurin networking, bin dukansu suna da shi. Networking nan kuma na Tinubu suna da shi, amma yana nan ne kamar wani shanu ne da yake ya gaji. Ka fahimta ko? Shanaye ne, wannan na da shanu, wancan na da shanu, amma shanun gudan ya gaji, shine shanun Tinubun nan. Ka gane? Domin abin da ya sa na ce ya gaji, Ta wato harshen siyasa kenan. Wato wannan doki zan ce, ba shanu ba, doki.
Broda Fuad, okay, yawa, da kai misali da doki, da dan ce wato shanu na huda kenan ko na ya?
Doki zan ce, shi yasa na faɗi. Doki ne. Kwankwaso na da dokin shi, Tinubu na da nashi, amma dokin Tinubu na ya gaji. Ka gani? Domin abin da ya sa ya gaji, ya kamata ka tambaye ni me yasa ya gaji.
Eh, Broda Fuad, me yasa ya gaji?
Beautiful. Abin da ya sa ya gaji, President Muhammadu Buhari ya hau kan wannan dokin nan for good 8 years, yana hau kan dokin nan. Dokin ya yi marathon, ya je yawo, ya gaji. Shi Kwankwason nan kuma dokin shi na yanzu ya shirya kafan shi fresh, zai gudun nan. Ka fahimta ko? Zai gudun nan. Shi yasa ƙarfin su, energy su ba ɗaya ba ne. Wannan ga fresh ne, wannan kuma ya gaji. An ya ce kamar wancan kuma dokin shi Buharin yana da experience wannan abin, amma wannan experience nan, wanda zai zauna kan dokin nan ba Buhari ba ne, wani daban ne. Shi yasa shi kuma zai ja wannan dokin nan, Tinubu zai ja. Experience wise, Tinubu bai ce ya fi Kwankwaso, ka gane ko? Amma da ya zo wurin ƙarfin networking su, dawakansu nan na Kwankwaso yana look energized. Shi ne wa muka fito da wannan dawakan muka aje su gefe gefe. Mun yi misali da doki, amma su wa muke nufi nan? Wanda muke nufi nan su ne grassroot, wato matasan kasa, mutanen da ke suke ai kafin ka ci shugabancin ƙasar Najeriya, ba kai kanka kake zuwa ka ci ba fa. Wannan grassroots nan, wannan wato mutanen da nake nufin su suke network together na su suke jan Su kawo ka wannan mulkin nan.
Networking.
To nan wa'annan mutanen nan su ne mutanen ƙasar Najeriya, citizens. Wannan mutanen Tinubu sun gaji, suna son sun run, amma sun gaji. Mutane kuma NNPP kuma da energize, suna ce, "Bring it on, bring it on," kamar they can't wait. Ka gane? To wannan wurin nan gaskiyan ka duba, in ka ce wai su wake da a fada ji bin dukansu suna faɗi wa ji, amma su wa suke da enthusiasm da yake sun tashi da they want to do it, they cannot wait? Mutanen Kwankwaso su ne wurin nan gaskiya. Duk lokacin da yake kana bibiya, ko da kan social media ne ko ina ne, za ka gan kamar networking su ya yi kamar yana da wani wato freshness to it. Ka gane? Shi Tinubu kuma yana da nashi, amma dai freshness na Kwankwaso nan yana gwada ma kamar yana command more grassroots wato support, kuma mutanen shi nan they look more energized. Kuma in aka je to election 2023 with wannan kind of energy nan, ya work against wato Tinubu da wato APC definitely. Wannan, hey, take ne. Go ahead, Brother Ibrahim.
To, Broda Fuad, kafin mu wuce wannan misali da kai na doki ɗin, akwai tambiyi guda ɗaya da nake so ne, shine zaka ce wato shi kaman dokin Tinubu ya gaji, amma na Kwankwaso yanzu ne irin yana ready na yayi wannan tafiya ɗin. To, abin da nake so na ce maka shine, kana ganin cewa wannan doki ɗin already an saba gudu da shi, ya san hanya kuma ya san irin wasan da ake yi. Kaga dai fi sabon dokin da already ba a taɓa irin wannan wasan da shi ba kuma bai san hanya ba. Shin yaya kake gani idan aka saka, duk da ya gaji amma an saba tafiya da shi, an ya san irin kalubalen da ke hanya, wannan kuma tafiyansa na farko kenan, bai ma taɓa tafiyan ba, bai san yaya hanyar yake ba, ina ne ake tsalle, ina ne ake sassarfa? To, yaya kake ganin abin zai kasance tsakanin wayannan abubuwa, wato dokuna guda biyu?
Beautiful question, Brother Ibrahim. Kaga, as an independent wanda yake cikin ƙasar mu America, muna analyze data daban-daban na shanin siyasa. Muna magana, we know what we're talking about. Mun san what we're talking about. Muna yin shi ne based on fact, wato abin da yake. Kaga wanda kake support candidate, wani lokaci yana da difficult kana ji analysis ana baka fassara abin da yake ana gan cikin wannan gulubin siyasan nan, yana difficult ka understand. Ka gane? Wannan dokin nan wanda ya ce yana da, kana ka ce wannan doki yana da experience, haka nan ne na gaya maka, experience wannan dokin nan ba shi ne dokin nan da kanshi ba fawo. Wanda zai zama kan dokin nan daban, Dokin kuma daban. Shi yasa na ce maka kaman wanda zai zauna kan dokin nan shine Tinubu yanzu. Ka gane ko? Wanda ya zauna kan dokin APC jiya na shine Buhari. Ka fahimta ko? Nan ganga kuma wanda zai zauna kan wato dokin NNPP na shine engineer wato Rabiu Musa Kwankwaso, shi zai zauna kan. Ka gane ko? Dawakan nan su ne electorate na waɗanda yake za su je su pushing ka su kawo ka ar presidency nan. Shi ne ke gaya maka ma wannan crowdin nan sun sai mu ce kaman sun akwai wani moodin gajiya. Ka fahimta ko? Cikin kan wannan dokin nan ya gaji, wannan wato ta wato na APC na Kwankwaso kuma suna na energize. Zan baka wani misali cikin ƙasar mu United States of America, ƙasar mu.
Okay, ina ji, Brother Fuad.
Da President Barack Obama ya zo ya sauka mulki, kagan nan an ce ya sauka a nan, kagan ya hau kan wani abu kenan, kan dokin nan kenan. Ka gane ko? Ya sauka. Ka gane mulkin nan, an ka hawo kan nan kana mutanen nan ke daga ka, su kuma za su sauke ka. Ka fahimta ko? Ta nan kaga an ka ce ka sauka mulkin nan, mulkin nan mutanen nan ne mulkin nan wanda kake hawo kan nan, kana zaune kan mulkin nan, kana command affairs mutanen nan. Ka understand ko? To nan nake so ka gane kamar cikin ƙasar mu United States, wani lokacin da Barack Obama ya zo zai sauka kan mulki, yana sauka shaka samu ga dokin shi nan, dokin nan grassroots wato infrastructure yana nan, base nan na nan, duka fara dokin nan ne. Shi Hillary ta ce kaman ta run, ta hau kan dokin nan, ta mai ta run, ta gudu, ta yi gudu, run gudu kenan. Shi yasa an kawo kan dokin nan ya kamata ka run, ba ka zauna wurin nan ɗaya. Ka hau dokin ka run. To running nan, energy da ƙarfin wannan dokin nan zaka run. To she ta zo ta ce kaman ta run for presidency kan dokin Democrat. She ta hau kan dokin nan. She President Donald Trump kuma ya zo ya kawo wani doki fresh wanda yake kafan shi ba mileage, ya zo ya ce shi kuma zai run, shi mai zauna kan dokin nan. Ka gan ka duba nan ganga, duk da cewa kamar dokin Hillary nan ya wato two terms of governorship, akwai sanin government da sauransu, me ya faru? Ta lose election nan, ta lose election nan domin base ta an gaji, abin nan bai da so exciting. To shi wannan Kwankwaso na base shi na da excited, they ready to go, amma in dai ba su je da wannan energy come election day ba, to bai mean anything. Amma mutanen Trump da suka saura suka gwada kaman sun get excited, kuma dokin da zai zo na kan nan fresh ne, an tafi kuma da aka ce prep ai gudu, aka soma running, why win? Donald Trump ya win.
Donald Trump.
Ko da yake Obama na da wato two terms da ya yi, amma dokin da Hillary ta zauna kan nan, dokin nan ya yi two terms, mutane sun get bored with wannan dokin nan. Yana causing ka in za ka run election as on the horse na incumbency nan, kana face wannan matsalar nan whether you like it or not. Go ahead, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, haka ne, na kuma gamsu da wannan analysis da ka bayar. Shi wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya fito daga arewacin Najeriya, haka shi kuma wato Bola Ahmed Tinubu ya fito daga kudancin Najeriya. A yanda ka ba mu wato analysis, dukansu kamar suna da the same wato status na political career nasu, sai dai wani ya ɗan fi kaɗan, amma suna kusan wato ɗaya. To idan muka koma ɓangaren challenge da za su samu, wannan yana daga arewa, wannan na daga kudu. Shin yanda wato suke kusan the same status a political career, haka challenges ɗin da za su samu ɗaya ne, ko kuma wani zai fi samun challenge fiye da ɗaya?
Beautiful. Based on inda suka yi governorship?
Yes, based on zone da suka fito, ɗaya daga arewa, ɗaya daga kudu.
Okay, good, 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 good question. Good question. She mu ce biyu nan dukansu nan they are well educated. Ka gane ko? Shi yasa sun san dokokin ƙasar Nigeria. Sun san kaman it's a secular system Kuma yana da mutane kabilu iri-iri, sun san dynamics nan, sun fahimci abin da ke make up Nigeria. Shi sa ban da wani wanda zan ce ya samu clear cut advantage in ya zo wani yanda zai yi adapt as the president. Ka gane ko? Biyun dukansu sun fito cikin inda yake yana da diverse. Akwai, in ka je Kano, akwai wasu candidate inda Kano ne, wasu candidate za a ce kamar wurin nan an ya argue kamar they not all exposed to diversity. Ka gane ko? Amma in ya zo wurin wani kamar Kwankwaso nan, yana da so unique a yanda yake. In ka duba support base shi ma, za ka je a kowane jihar Nigeria, sai ka gan kama ko wanda suke kai kansu Kwankwasiya. Ka gane ko? Kwankwasiya. Ka gansu ko'ina, mutum ya cire kuɗin ce je sai fullan kanshi, ba an ba shi kyauta ba ne. Ka gani energy nan da na faɗi kenan. Shi yasa wani abu ne da yake wa'annan mutanen da suke different state da suke reason with wannan abun da yake stand for, yana gwada maka kaman suna ready for wani in case ya samu chance ya govern ƙasar Nigeria. Same thing can be said about Tinubu. Dun kaje Kano, kowane state yana da supporters. Shi kuma me yasa ka gan suna hope kama abin da yake stand for nan sun yi su enjoy wannan vision nan. Shi yasa bin dukansu na ba wanda ke da advantage in ya zo wurin wannan ɓangaren nan. Not really, ba wanda ke da advantage. Inda kaman cikin su an same shi ya wato yana ce dai a kawo wani record ne zai gwada kamar me shi an taba samun shi on the record inda yake ya nuna wani maganan da ya gwada kamar he's all about one state. Ka gane ko? To irin wannan statement nan ya yi ba the other party the advantage, amma none of them, dukansu ba same su on the record sun nuna haka nan ma. An same su wa'anda yake suna son ƙasar Najeriya kuma suna da vision, amma akwai bambanci. Na'am.
To, Brother Fuad, idan muka tafi wato VP selected wanda suka zaɓa, wato vice president na wayannan 'yan takarkaru ɗin, domin idan babu shugaban ƙasa, ka san mataimaki shine yake zama shugaban ƙasa a tsarin mulkin Najeriya. Shugaban, that is vice president, yana da matuƙar muhimmanci a wato tsarin mulkin Najeriya. Shin idan muka dubi mataimakan da duka 'yan takarar nan suka ɗauka, wato shi wato APC Bola Tinubu, shi mataimakinsa Kashim Shettima, wato musulmi wanda ake kiransu Muslim Muslim ticket. In muka dubi NNPP, wato na Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, vice ɗin shi wato Idahosa, kuma fasto ne. To idan muka ɗauki wato a ɓangaren mataimakan da suka ɗauka, dubi da yanayin yadda Najeriya take, kamar yadda ka faɗa, is a secular state. Shin wani ɗan takara ne kake gani da ya zama masa advantage wajen kaiwa ga nasararsa, ko dukansu suna da the same advantage na in terms of samun popular vote a Nigeria?
Beautiful. Wa tambaya mai kyau, Brother Ibrahim, da kuma waɗanda ke sauraron mu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Ga abin da zan faɗi. Kaga wannan vice presidency nan, wannan position nan, wani kujera ne mostly nan ceremonial ne. Ka fahimta ku? Wani abu ne da yake in dai shugaban yana nan, aikinka bai da yawa. Kana nan dai ne kamar an ce maka wai vice president. Amma in dai ka je ka duba aikin da vice president yake yi, kagan kaman ba shugabancin kasa ba ne, nisa da wannan. Wani lokacin ma cikin shekaru 4 da shugaban kasa zai zama shugaban kasan, vice president ba shi ma wani dama ya yi wani abu, sai wani kwana 3, 4 shugaban kasan ya je hutawa wani wuri, sai a ce, "Hey, wannan in kaza." Duk da wannan ma, in an ce shugaban kasan misali ya fita Nigeria ya je United States vacation ko da sati ɗaya ne, babu abin da wannan vice president da ya zauna kasan Nigeria shi ya yi ba da izinin shugaban kasan ba. Babu. Ka gane ko? Babu.
Yes.
Shugaban kasan da yi, the only lokaci ɗaya ne ko wani instances kadan zai sa shi vice president ya zama wanda zai make decision. Shine na farko, kotun kasa ta tabbatar cewa kamar shugaban kasan Ba shi cikin hankalin shi, bai yi aikin nan. Kuma wannan kafin kotu ma tabbatar, majalisar dokoki ma su za su zauna su pass wannan articles nan wanda yake za su cire shi domin ya shiga wani situation da ke bai yi aikin nan. Na farko kenan. Ta wannan lokacin nan da doka za a kafa sabon doka ne ko dokan da ke cikin constitution a cire shi cikin kan mulkin nan. Na biyu, shi wannan a shugaban misali yana jinya wani ciwo da za a mishi wani aiki, aikin nan kuma ya fita cikin yanayin shi kadan, ka gane ko? Ya a mishi wani allura ya fita cikin hankalin shi da sauransu. Ta wannan lokacin kuma yana rubuta wasu powers ya passing shi down to the vice president, ya so ya riƙa har ya je ya aikin nan, ya kare jinyan, ya dawo ya karɓi mulkin nan. Wannan kuma kagan temporary ne. Amma duk da wannan kuma ba komi kake ka yi ba fa. Ko da yake an ce maka an baka wani temporary wato powers as caretaker president, ba ka tashi ka ce tun da to inda komi zaka ka yi ne, zaka ka tashi ka ce to tun da an bani shugabancin kasa yanzu nan na yi kaza, na suspend constitution, na yi kaza. Kagan duka ba ka yi ko a yi shi wannan ga members of the cabinet, na korewa ne, na korewa ne, dukkan su ba za ka yi ba fa. Ka gane ko? Bi ma'ana lokacin da ana ce an baka wannan temporary presidency nan, ba an baka shi in the sense kana da wannan exact powers da wancan ke da shi wanda ya je jin nan ba. A'a, akwai limitations, akwai limitations. Kuma duk lokacin da mai shin kuma yana nan idanun shi buɗe, kana consulting shi. Shi yasa wannan nan ceremonial ne, ba wai wani matsayi ne da yake za ka je on the day one ka je kana wake aikin shugabanci ba. A'a, mataimakin shugaban kasa ceremonial ne. Based on wannan na mu koma kan magananka. Wanda Tinubu ya cire, menene current position shi ko the most recent position shi, Brother Ibrahim?
Former governor.
Former governor ko? Sannan kuma wanda Kwankwaso ya cire shi kuma menene position shi?
Is a pastor in a Lagos now. Pastor ne a Lagos.
Beautiful. Wannan argument na in Tinubu ya yi wannan argument na ya zama kurjin shi zai buɗe, domin yanzu nan Buhari, APC, mataimakin shugaban kasan shi, shi menene aikin shi kafin ya zama mataimakin shugaban kasa?
Pastor Yemi Osinbajo.
To kagan nan ba su yi wannan gadama kan Kwankwaso a ce mishi wai Tinubu ya cire wanda yake yana da more experience. In Tinubu ya faɗi wannan abin nan, za a kama shi da munafunci. Me yasa da Buhari ya cire pastor ba su faɗi wannan ba? Ya na Kwankwaso zai zama magana? Ka fahimce ni? To na baka amsan ka. Nan Qibla FM ne, muna fitowa ne mu baka bayani yadda kake so. Go ahead.
Exactly, Brother Fuad, wannan amsa naka ta yi. To idan muka tafi wato abin da youth, matasa na wannan ƙasa Najeriya suke ta ikirari, wanda su ne kuma suka fi aiko tambayan nan wa Kibla FM, shine cewa sun gaji da wannan mulkin tsofi-tsofi, wato masu shekaru 60 70 a wannan ƙasa namu na Najeriya. To, Brother Fuad, idan muka duba shekarun wayannan 'yan takarkaru guda biyu, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yana 50 da wani abu, shi kuma wato Bola Ahmed Tinubu yana shekara kusan 70. To za mu iya, idan muka dubi shekarun, akwai tazara a tsakaninsu, da mu iya cewa ko kuma a ganin ka ya kake ganin shin shekarun nan da yanayinsu na girmansu zai iya taimakawa ɗaya ya samu nasara a wannan zaɓe da yake zuwa, ko kuma mutane za su ɗauke su a the same level ne kawai shekarunsu duka, tunda babu wani ɗan shekara 30 ko 20 a cikinsu?
Brilliant. Ah, Brother Ibrahim, tambayoyinka na da kyau. Kaga muka duba cikin siyasa, shekaru yana da ma'ana guda biyu. Cikin siyasa shekaru na da ma'ana guda biyu, ko ce cikin ko menene akwai shekaru guda biyu. Akwai shekaru, yawan shekaru na experience aiki, akwai kuma yawan shekaru mutum wanda babu wani experience ciki. Ka fahimta? Shekaru guda biyu ne. In mutum ka ci ko da shekarunka 100 ne, in ka zo cikin siyasa, shekarun experience ka, aikin da ka zo ka saya takaran shi za duba. Experience nan ne.
Nan Kwankwaso ya yi governor su biyu, wani ya yi governor su biyu, sai Kwankwaso ya serve as a senator, wani ya serve as a senator. How many years, how many years? Putting shi together duka shekarunsu na siyasa kenan.
Brother Fuad, kar ka ce na katse ka, abinda mutane suka fi rubutowa shine a fannin lafiya ma. Domin kaga sukan ce fannin wanne ne fi ƙarfin da zai iya yin aiki mai lafiya a jikinsa.
To kaga mutanen nan dai sai dai mu yi haƙuri in ya zo wurin shekarun sha'anin lafiyan mutum. Kaga ai za ka samu wani na nan yaro ne, amma gobe tashi da wani ciwon da yake tsohon ma bai da shi. Ka gane ko?
Exactly.
Shi sa wannan unforeseen event ko forecasting nan ba wani abu ne da yake yana da healthy ba. Ana use wa cikin siyasa, amma wani lokaci yana da ma'ana gaskiya in dai shi wani na ya advance, domin ko ka ki kaso in ka kai irin 7 age da sauransu nan, definitely ya kamata ka duba kada kanka, ka advise kanka, shin kana da wannan energy nan? Domin shugabancin kasa babban aiki ne wanda yake require a lot of energy. At 70 something kana da wannan jikinka ka yi aikin nan? Ka tambaye kanka. Sa'an nan kuma na biyu, in ka je kuma wannan stressing da zaka samu aikin shugabancin kasa zai tanye lafiyanka ne ko zai making shi worse? Duka ka advice kanka. Amma ka yi ma kasa adalci shine me ka san kana da wani cuta, wani ciwo wanda zai hana ka yin aikin nan da ka ɓoye da baka son kasan su sani. To in dai ka san akwai shi, shi ka ɓoye, in wani shekara ɗaya biyu ya zo zama wani matsala, to ka cuce kasa. Ka gane ko? Shi sa shi mu ce in dai da gangan mutum ka yi, amma in dai mai shi kana feel healthy in your 70s, nothing wrong. Ka run for presidency, kana da sound mind, ka make decision for the betterment of Nigeria, you go, ka je ka yi aikinka. Amma in dai shekarunka nan ya kuma ya hadu da wani medical condition wanda yake ya interfere with aikinka, then hey, ya kamata ka save mutanen Nigeria, ka zama wani advisor, one of the elders of the nation. Now.
To, Brother Fuad, kaman yadda dai na sani a ƙasan ku United States, kafin mutum ya zama a tsaye da shi a ɗan takara, akwai series of tests na gwaje-gwajen lafiya da za a yi masa a ga cewa idan yana da ciwo mai iri nau'i kaza da kaza, bai cancanci ya zama shugaba ko kuma ya tsaya a wannan takarar ba, kamar yadda ka faɗa. To, mu ma ƙasashenmu masu tasowa ba a rasa wayannan dokokin ba, sai dai matsalan da za a samu shine bin su, wato ka'idodi. To, a matsayinka na neutral person wanda kake analysis akan al'amura na siyasan duniya, idan aka tambayi shawarinka a game da wato wayannan 'yan takarkaru guda biyu, kaga dai duka an faffasa an ga cewa kowanne daga record da yake da shi. Shin wani shawari za ka ba ma al'umma wato na Najeriya a wannan zaɓe da yake zuwa na 2023 generally, wato masu zaɓe, masu kaɗa ƙuri'a a wannan ƙasa na Najeriya? Wani shawari za ka ba su?
Brilliant, Brother Ibrahim. Kafin yi magana kan wannan tambayan kanka, mu koma baya kadan kan zancen lafiya da kuma jikin mutum, domin ya yi sufa ya kai sin 70s or 80s. Ina so mutane su fahimci, cikin ƙasar mu United States babu wani doka da aka kafa da ya ce shi ka je ka yi wannan medical testing nan. Ba shi nan, ba shi nan written. Wani abu ne da yake voluntary ne, ka za ka ce kaman ka yi domin mutane su ka fi da su cikin shakku. Ka fahimta ku? Domin ka yi ka fi da su cikin shakku. President Barack Obama ya yi, shugabannin duka sun yi. Wani na nan ka gan kamar yin bai so ya yi, an masa mishi ya je yi, kuma ya je yi, kuma suna da wani tradition da yake mishi na sake reporting da doctor zai bayar. Ka gane, gwada kaman gashi nan check up da aka mishi, abubuwan da yake an gan jikin shi duka. Mutane dai na son su make sure kaman yana da wani ƙarfin wato wannan ofisin nan. Ka gani, in ka duba kuma daga ƙasar Najeriya ba ƙaramin kasa ba ne, a population na da yawa.
Ka gane ko? Responsibility yana da yawa. In kai ne shugaban ƙasar Najeriya, to aikinka nan ba Najeriya kawai ba no, aikinka Africa ma guda gaba ɗaya ne. Ka gane ko? Domin in aka zo, in wani abu ya samu Africa, musamman West Africa, na wani tashin hankali da sauransu, Nigeria tana gaba-gaba. Ka gane, ta zauna da su Ghana da sauransu. Amma in dai Nigeria ba ta take wannan leadership role cikin irin wannan crisis nan ba, to Africa duka shi kan kamar wahala ya tashi. Shi yasa wannan stress nan, akwai domestic policy, sannan akwai kuma foreign policy wanda ke farawa daga Africa ya fita kuma duniya. Shi yasa wayan ga mutane guda biyu, kare a mai da shi wani abu ne kamar it's a must, wani abu ne da yake dai it's good, ya dace suka yana da kyau. Na tambayan da ka yi da zu, ina ce kanana ta wannan tambayan nan da yake na shiga nan inda yana gaban
Ok, Brother Fuad, kafin mu zo wannan tambaya ɗin ma, ga wani advantage da na ɗauko, wato a ɓangarorin wayannan 'yan takarkaru guda biyu ɗin, idan ka ɗauki kamar Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, kamar yadda al'umma suke faɗa, ya fi gina education, wato ɓangaren ilimi. Idan ka ɗauki shi kuma ɓangaren Bola Tinubu, wato based on record abin da ya jihansa shine kamar ya fi samar da wato sana'o'i, kamar ɗan kasuwa ne, yana samar da ayyukan yi. To, based on wayannan abubuwa guda biyu.
Tinubu ko Kwankwaso?
Tinubu a Lagos ya samar da ayyukan yi sosai, wanda shi kuma Kwankwaso ya samar da ilimi sosai. To, wayannan abubuwa guda biyu duka abu ne masu muhimmanci, wanda ko da mutum ya karatu din ma, abin da ake so ya yi shine ya samu aikin yi. Haka kuma ba za ka yi aikin yi ba sai da ilimi. Shin kana ga wayannan abubuwa guda biyu, wato ilimi da kuma aikin yi, da dukan wayannan jigajigan siyasa suka samar a yankunansu, suna the same level, wato dukansu su da iya cewa suna 50-50, ko kuma ɗaya dai fi favour ɗin ɗaya a wannan election da za su buga ɗin?
Ah, beautiful. Kaga irin wannan tambaya, akwai anya guda biyu da ake amsawa. Anya amsawan shi guda biyu ne. Akwai wanda yake za mu duba kan takarda abin da suka yi. Ka gane ko? Kuma sa'an nan kuma abin da suka yi kan takarda lokacin da suke mulki, da kuma abin da suke yi kuma as private citizens, guda biyu ne. Ka gani, shi yasa in ka duba aikin da bin dukansu suka yi as governors, in za ka base kan wannan aikin nan, ya kamata ka je ka nemo stats nan, ka duba cikin abin da ya gwada. Ka gane ko? Sannan ka yi ka determine wannan abin nan. Ba kai ka ba da amsa kan wannan without looking at wannan stats nan. Wannan stats nan is not available. Amma in ya zo ko kaya ka ba da wani ballpark, bi ma'ana in kana cikin jihar da Kwankwaso yake daga Kano, za ka duba Kano lokacin da yake governor, ka duba irin cin gaban da ya kawo, yanda ya kawo development, etc etc. Duk lokacin da ka gan governor yana kan wato mulki, ana gine-gine, ana kaza kaza, to ka san kamar ya kawo employment, domin ba aljannu ke ginin nan ba. Ka fahimta ko? Mutane ne suke ginin nan, kuma da yawansu kuma matasa ne ake ba su wannan dama ke gine-gine. In ka gan ya kawo wani ana construction roads, ana gine-gine road, duka mutane ne ake ba su aiki, da yawansu kuma matasa ne suke aiki. Amma wannan nan duka aikin su ne a matsayin su as governors na jihar. In ka je Lagos, the same thing, ka samu Tinubu ya yi wannan aikin nan as a governor of state of Lagos. Ka gane? Amma bayan da suka bar ofisin nan, aikin da suke yi na taimakan mutane, na gwada musu aiki, na sauransu nan, wani lokacin shi ke ba da the true character of the person. Ka fahimce ni?
Exactly.
Domin ga abin da ya sa wannan ya fi ma'ana, yake da muhimmanci ƙwarai. Ka gan kana kan mulki, an zaɓe ka governor first term, shi kana aiki, kana aiki. To aikin kan nan yana yin wani lokaci kana yin shi ne domin ka yadda kamar aiki na is good for the people. Wani lokacin kuma kana yin aikin nan da kuma lissafi na siyasa. Ka fahimta? Ka samu advantage, ka samu vote for your re-election.
Ka gane ko? Akwai wasu decision da nan da gwamnoni suke takewa. In ka fidda inda ka ce kamar yanzu ga babu takara Nigeria, ba zaɓen governor, ba zaɓen wato sarki, wato president da sauransu, abin wanda suke kansu saura haka nan. To ka gan kamar rayuwarsu ya sake, domin ba zuwa election, abin da zai yi daban ne. Amma tun da an ta zuwa takara, shi kamar suna yi abin nan based on wani lissafi. Amma suka fita office, in suna yin abu, matasa suna helping su, suna taimakan su. Kaga me shi cire kuɗin shi ya ba mutane scholarship su je ƙasar waje su je su karatu. Me shi na da businesses, yana ba talakawa opportunity, suna so na suna aiki. Me shi yana Lagos, yana da wani wato wani foundation cikin Lagos da ke taimakan talakawa inda suke kwana, suna samu suna yana wani abu dai da yake ya kawo musu sauƙi. To ire-ire wannan mutanen nan yana gwada kamar suna da good character, wani so su yi taimako, domin that's the people that they are. Ka gani, ba suna yin shi ne domin politics ba. To wurin nan kuma kana son ka ji maganan nan, sai ka ji bakin matasa, ka tambaye su wane ne ke taimakan su, wane ne kuma ke helping su, wane ne suke gan kamar ya samu kuma shugabancin nan kuma bai sakewa, zai ci gaba da wannan taimakon nan. Wanga abubuwan nan duka waɗanda suke nan matasa cikin Nigeria wanda suke experience living under the leadership of wato Kwankwaso daga Kano da kuma Lagos, su ne the right people da ya kamata su yi magana a ji. Shi yasa mun buɗe phone lines, sai ka yi wannan tambayan nan mu ji from them. Na Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, za mu dawo daga tambayan da na maka, shine na ce maka wani shawari in muka tambaye ka a matsayinka na independent, wato political analyst mai fashin baki, da za ka bayar wa su masu zaɓe na Najeriya a game da wannan zaɓe da ke zuwa ɗin, wani shawari za ka ba su ganin cewa wannan zaɓe, kamar yadda ka faɗa, Najeriya babban ƙasa ne, kamar shugaba daga Afirka, da abin da ya taɓa ta ya taɓa Afirka gaba ɗaya.
Haka ne. Brother Ibrahim, aka san wannan it's wani abu ne da yake duk mutumin Africa wanda ke bin siyasan Nigeria na 2023 da kowane shekaran da za a yi ya san kaman Africa, musamman West Africa, ba samun a yi huci da kyau harshe an yi takaran, an yi adalci, an yi gaskiya, an zaɓe kuma shugaban kasan da yake ya ci kuriyan nan, lokacin ake samu kowai samu wato wani peace of mind. Shi yasa muna rokan mutane Najeriya wannan process su yi shi da wato gaskiya da kuma son kasan Najeriya, su yi su kuma domin future na 'ya'yansu. Kar su yi wani abin da yake ya kawo tashi hankali, kar su yi wani abu kuma da yake za a ce kaman democracy daga Africa bai grow, bai girma. Ka gane, ana yawan muna wannan abin nan. Muka duba misali daga Kenya, an yi election shekaran jiya daga Kenya, an kare, kagan Raila Odinga da shi kuma vice president sun fito su ba su yarda ba, suna gadama duka. Mai kawo ka nan? Rashin wato a yi abu da tsari wanda zai yi fair to all parties. Na Kenya nan muna dube-dube cikin magan wasu key details, mun ji maganan da Odinga ya faɗi, amma muna auna mun zo mu yi maganan shi. Amma ba mu so irin wannan abin na Africa. Muna so kuma waɗanda yake su officials ne wurin takarar na kuma muna rokan su, su kuma su yi ma mutanen duniya, Nigeria musamman, Africa as a whole, su muna adalci, su zo su yi processing nan da zuciya ɗaya. Duk wanda ya ci takarar na a bashi, kada a duba wake da ƙarfin mulki, wake da kaza, a'a, wanda yake mutanen ƙasar Najeriya sun zaɓe shi, wanda yake sun ce suna son shi, a bashi victory. Kuma muna wishing shi well, either wato Kwankwaso ne, a Tinubu ne, wato Atiku ne, Peter Obi ne, kowane ne cikin candidate nan, muna wish
Da Mejo Al-Mustapha daga Kano shi ma.
Mejo Daga Kano, kowane ne cikin su in ya ci duka, mu mutanen da yake muna son ƙasar Najeriya muna wishing shi well, kowane ne. Na Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, da mu duba phone lines ko da buɗe phone lines ko akwai abin da zaka ce before buɗe line?
Eh, shikenan, wanda kake da wani magana, wani contribution, ko da kira ɗaya biyu ne, Mun ɗauki kiran nan, ka yi kira, ka zo ka yi magana. Idan kana sauraron mu yanzu nan on Cable FM, ba mu barin a jima, ba mu da mintinan mu, ina ce sauran kaman 10 ko 15 ne.
Eh, kaman 10, eh, da Allah minti 1 zuwa 2 wanda kai kira.
Na'am, shi yasa shikenan, kana sauraron mu yanzu nan, ka yi kira yanzu yanzu nan don babu lokaci. Ka zo ka faɗi abin da kake da shi cikin wannan tattaunawar mu on Cable FM. Brother Ibrahim ya zo da tambayoyi masu muhimmanci ƙwarai, wanda yake ya bari the direction of tattaunawan nan ya yi very educative, very very educative. Ya fito da magana da yawa wanda yake gashi nan. To, karanta comment dai ya so mu duba, in dai comment ma ne ya isa. Shi sa kaya ka duba comment nan, Brother Ibrahim, wanda
Okay. To, babu da kafin kira din ya shigo, bari mu duba wato wanda suka rubuto mana da saƙonni ta Facebook namu. Idan muka duba, Idris Abdullahi ya ce Kwankwaso for president insha Allah. Sai kuma Adamu Ismail ya ce Atiku Abubakar next president insha Allah. Suleiman Hadisu Sa'id ya ce Kwankwaso sak insha Allah. Sai Murtala Boss ya ce Kwankwaso. Usman Idris Abbas Safwan ya ce gaskiya Kwankwaso ya fi cancanta ya zama magajin Buhari kuma insha Allah, daga Daura sai Madubi. Wato daga Daura sai Madubi. Sai Shehu Ahmad Rabi'u ya ce Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso ya fi cancanta da nagarta, ya yi gwamna, ya yi minista, ya yi sanata. Abubakar Musa Khalid ya ce masha Allah, Kwankwaso is the way by the great of Allah. Sai Sahibuddin Shehu Abdullah ya ce Kwankwaso for the president insha Allah. Nasir Suleiman Kwankwaso, kaga wannan shi direct ma Kwankwason ne, ya ce sannan Kwankwaso ya yi deputy speaker. Ok, a cikin wato abubuwa da Kwankwaso ya riƙe, ya yi deputy speaker na Nigeria. Sai Nasir Suleiman Kwankwaso ya ce Kwankwaso insha Allah. Muhammad Jamilu wannan to sai Abdulaziz Mabo ya ce Kwankwaso is our hero insha Allah. Abubakar Sani ya ce Kwankwaso. Yuguda Hassan ya ce Kwankwaso, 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 Kwankwaso 2023 insha Allah. Bilyamin Lawan Shedi ya ce Kwankwaso. Sai Abdullahi Adamu ya ce a buɗe layi. To, Abdullahi Adamu, layi a buɗe yake, in kana da wani abin cewa za ka yi kira, kar ka wuce minti 1, 2. Rabiu Bello Janare ya ce Kwankwaso. Sai Munzali H Inyas ya ce Kwankwaso insha Allah. Adamu Isa ya ce masha Allah. Sala Shehu ya ce Kwankwaso. Iliya Abba ya ce Kwankwaso. Bashir Alkadiri Malumfashi ya ce Kwankwaso. Suleiman Ismail shi ma ya ce Kwankwaso kawai. Fawaz Umar ya ce Kwankwaso insha Allah. Sai Alamin A Umar ya ce Kwankwaso NNPP mai kayan marmari. Salihu Abdullahi ya ce masha Allah. Hassan Umar Sani, Kwankwaso insha Allah. Honorable Muhammad Fayama Jarimi ya ce Kwankwaso kawai insha Allah 2023. Sai Usman Shehu ya ce Kwankwaso insha Allah. Sadi Energy Tandiri Potiskum ya ce Kwankwasiya amana ko kuma Kwankwaso amana. Ali Abdullahi Timago ya ce Kwankwaso amana insha Allah. Ismail Tahir ya ce Kwankwaso kawai. Amir Sunusi ya ce Kwankwaso. Yusuf Muktar ya ce Kwankwaso. Adam Isa ya ce Kwankwaso insha Allah. Murtala Abubakar ya ce Kwankwaso. To, Broda Fuad, da duka alamu dai Kwankwasiya ne yau a kan layi ɗin gaba ɗaya. Yi guda Hassan ma ya ce Kwankwaso ne shine. Adamu Shu'aibu ya ce Kwankwaso. Umar Sabo Isa, Kwankwasiya amana. Sai Baisa Amande ya ce Jagaba, wato Tinubu kenan shine Jagaba. Yakubu Adu ya ce APC, wato that is Tinubu kenan. Sunusi bin Harun ya ce the first number is Kwankwaso insha Allah. Abdulkadir Umar ya ce Kwankwaso. Munzal H Inyas, Kwankwaso insha Allah. Awal Sani ya ce sai Madugu. To, wannan dai shine wasu daga cikin wato wanda suka rubuto mana saƙonni Bala Isa ya ce mutanen Najeriya da kansu sun gaji da fatin su Buhari. To, mutanen Najeriya sun gaji da APC kenan. Ibrahim Sharif Yusuf ya ce Kwankwaso ne kawai. Faruk Alaramma ya ce Kwankwaso. Sadiq Sani Sadiq ya ce Kwankwasiya sak. To wannan, Brother Fuad, su ne wasu daga cikin saƙonni waɗanda suka rubuto daga shafin sada zumunta na Facebook namu wanda suka faɗi ra'ayoyinsu.
Brother Ibrahim.
Na, Brother Fuad.
Kaga wannan mutanen da suke rubuta Kwankwaso Kwankwaso kan social media.
Yes.
Wato duk wanda ka san siyasan zamani, ka san kamar wannan it's a big, wato huge indication kamar Kwankwaso, maganar na faɗi da zo na ce maka kamar dokin nan da zai hau kan da ya hau kai yake wannan race da shi nan, dokin na da energized.
Gaskiya. Exactly. Na yadda da kai.
Sai na ce maka wancan dokin na sun gaji, kana ga alama ko?
Gaskiya ne, Brother Fuad. Ai ga wasu ma comment suna daɗa shigowa. Abubakar Lumo ya ce insha Allah sai Kwankwaso. Zafaniya Sa'idu ya ce Kwankwaso sak da yardan Allah. It's Bash Tidi Abdullah ya ce Kwankwaso da yardan Allah. Sale Shehu shi ma yanzu ya rubuto Kwankwaso insha Allah. Sanda Ibrahim Jan ya ce sai Atiku insha Allah. Muhammad Salisu ya ce Kwankwaso. Sadisu Safiyanu Abbas ya ce ɗan Musa za mu insha Allah, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso kenan. Sagir Ma'aruf Hamza ya ce Kwankwaso. Gali Shu'aibu ya ce Kwankwasiya amana. Sai wato Usman Idris ya ce gaskiya Kwankwaso ya fi cancanta ya zama magajin Buhari, kuma insha Allah daga Daura sai Madubi. To, Brother Fuad, ka ji dai comment da Kwankwasiya suke ta rubuto comment comment, duk da dai akwai na Jagaba, wato Tinubu, amma dai kaman alamu.
Bari faɗi maka, zan faɗi maka wani magana.
Okay.
Brother Ibrahim.
Brother Fuad.
Wato ba ka san ƙarfin maganan da mutanen ga suke yi ba, suke Kwankwaso Kwankwaso na, ba ka sani ba. Zan baka wani tarihi.
Okay, ina ji, Brother Fuad.
Cikin ƙasar mu United States of America, shekara 2008, gani nan, gani nan, gashi wannan lokacin na senator wato former president mu Barack Hussein Obama, former president, gani gashi nan ido da ido, jiki da jiki, muna wuri ɗaya kan hall ɗaya, zai yi wani magana. Da ya hau kan staging yana magana, she ce ma mutane, "Wai kuna jin?" Suka ce suna ji. Ya ce, "Kun ga wanda kuke ɗakin ga matasan ga?" Suka ce, "Eh, muna wurin muna kara." Muka ce, "Yes, muna jinka." Ya ce, "Kun gan karan da kuke yin ga?" Ya ce, "Eh, muna." Muka ce, "Eh, muna ji." She ce, "Kun ga yadda kuke rubuta kan ko ina kan internet, kuke rubuta Obama, Obama, Obama?" Suka ce, "Eh." Muka ce, "Eh." She ce wai ba zai musu karya ba, in suka zo da wannan energy comes election day, ya ce ba sunsun da zai hana shi from the presidency, in ji Barack Obama. Wai ba wanda ya isa banda Ubangiji ya hana shi from wannan presidency nan. Shi dai zamana kaman ranan nan ba su fito ba, amma in dai wanga abin da suke nan suka ci gaba suna yi, suna yi, suna yi, a ranar election da ya ce wai ya ce ya kare. Muna wurin nan, ni da ke ciki, ni na gaya mishi, na ce duba shi, na ce mishi, "Mr. President, lokacin bai ci ba." Ni na kira shi haka nan. Ya zo ya ce ke tambayan mutane, ya tambaya nan ganga da ƙarfe, ke tambaya mu wake da smartphone wurin nan. She kowa muka daga hannu. Kagan Akwai wasu tsofaffi cikin hall, su dariya suke yi. Su da aka ce wake da smartphone, kasan tsofaffi su suna son flip phone nan ne, irin wanda ake danna wannan a kulle nan, ka gane?
Yes.
Da ya faɗi wannan abin da shaka fasa da dariya, tsofaffi suka ce su ba su da shi. Sai ya ce ta duk wanda ke da wannan smartphone nan ya tashi yanzu nan, za mu yi abubuwa guda biyu. Contactin da kake da shi duka, ka rubuta ma kowa, ka ce mishi Obama shekaran ga Obama ne. Message da yake nan. Ka rubuta mishi kuma abu kuma na biyu, ka send mishi policies in Obama. Wannan abokannin kan nan kuma in suka gan ka yi magana, suka gan ka zo ka ce Obama 2008, kana ta nanatawa, su kuma sun ja su te da shi. Ya ce wai a cire yanzu yanzu nan muruka mu yi hallin, kowa ya yi shiru, kowa ya riƙa waya annun shi, haka ake dannawa, kowa shiru, haka ake dannawa. Obama da kanshi ya cire nashi, gashi nan shi kuma yana danna nashi. Mu da shi muka yi wannan abin. Shi yasa an yi na gan kan social media ga duka abin ya je ya wasu, ya build wani basin da yake wasu suka tamani wasa ke yi. A zo a waye gari Obama ya hau kan wannan dokin nan, wannan mutanen da suka ba support, ya ci presidency two times. Amma lokacin nan, oh, wannan ai senator ne, ya yi senator kwana-kwanan gabe da wani bai taba zama shugaban kasa, bai ne kaza, shi zo ci. Shi yasa duk wa'anda yake suna Kwankwaso Kwankwaso ga, suna Atiku Atiku kazan ga, suna Tinubu Tinubu ga, in ka duba Kwankwasiyan nan, energy level suna is on a different level. So yasa wannan nan kuma alama ne kamar mutane sauran nan kasu doki wanga mutane ga election ga for granted, su tashi su kuma su get involved to put their candidates out there. Mutanen Peter Obi dukansu har yanzu saura muna wani minti 5 kawai za mu ignore wannan calls na ya so mu gama wannan shiri. Shi yasa Brother Ibrahim, mu koma kan wannan wato commentin mutanen nan, ya so muka dawo mu yi magana ta ƙarshe mu sallama. Na'am.
Ok, to Brother Fuad, idan muka koma wato ɓangaren wanda suke rubuto mana, Murtala Boss shi ma ya ce Kwankwaso, Usman Shehu shi ma ya sake rubuta Kwankwaso, Yusuf Abdulmumini ya ce masha Allah, Tinubu 2023. Wato sai Kamal D Yusuf ya ce Kwankwaso shi ma, Jikan Dada ya rubuta Kwankwaso insha Allah, Ali Abdullahi Timago ya ce Kwankwasiya amana insha Allah. Ismail Tahir ya ce Kwankwaso ne kawai. Mamuda Adamu ya ce sai Kwankwaso. Jibrin Hudu Nafi'u, Kwankwaso ne kawai. Buhari Haruna Sharif ya ce Kwankwaso. Adam Isa, Kwankwaso insha Allah. Murtala Abubakar, Kwankwaso. Usman Sabo Isa, Kwankwasiya amana. Sunusi bin Harun, the first number is Kwankwaso insha Allah. To wayannan dai Suleiman Hadisu Sa'id, Kwankwaso sak insha Allah. Sale Shehu, Kwankwaso insha Allah. Suleiman Ismail, Kwankwaso kawai. Sani Muhammad, Kwankwaso insha Allah. Sai Zakiya Muhammad ya ce Kwankwaso sak. Sai Ashiru Adamu Gwarzo ya ce Kwankwaso, Kwankwaso, Kwankwaso. Salihu Abdullahi, masha Allah. A Ibrahim Alhaji Tayo Tayo ya ce a Tayo Kwankwaso. Adamu Isa, masha Allah. Mutare Alhaji Bala, Atiku ikon Allah. Yakubu Adu, APC. Rabiu Haladu, NNPP insha Allah. Yuguda Hassan, Kwankwaso ne, Kwankwaso shine. Bashir Alkadiri Malumfashi, Kwankwaso. To wayannan Iliya Bello Abba yana magana shi ma Kwankwaso, Bilyaminu Lawan Chadi, Kwankwaso kawai. To wannan Brother Fuad, idan muka duba wato wannan masu rubutowa za mu iya
ci gaba. Kafin ka ci gaba, Brother Ibrahim, yau duniya me ke da ƙarfi in ya zo wurin a mobilize voters ya kai social media? Babu.
Babu, gaskiya, exactly.
Babu. To an ka duba wanga yanda Kwankwaso muke jin Kwankwaso, Kwankwaso ga suke mobilize, suke sa, suke ba junansu ƙarfi, suna sa muryarsu cikin duk abin da yake ya gano Kwankwaso. Da sun ji ka ce Kwankwaso nan, sai su tutura ko ina, sun suka tura kuma sai su nanata Kwankwaso. Kaga wannan nan yana cikin alamomi fawo da mutum kake gani ka gane dokin da ya gaji da dokin da bai gaji ba. Ka fahimta? Amma abu ɗaya ne da yake ya kamata kara. Shin dokin da ya gajin nan shi zai tashi, zai huta ne, tashi daga baya zo overtake wanda ke da energy, ko dai sun su sustain wannan energy nan throughout? To shi kuma tambaya ne da yake muna monitor, mun ta aunawa, ka gane ko? Mun ta aunawa, muna kara fahimta wannan racing ga, wato shekaran takaran gaba daban ne, daban ne.
Gaskiya daban ne, bro, daban ne.
A daga baya wanda aka yi a bayan duka, wannan ne daban ne. In ka duba ma wannan ga yanda matasan ƙasar Nigeria suke get involved, ba kaman takaran jiya da takaran jiya ba ne, daban ne.
Gaskiya bro, da gaskiya haka ne.
Ka gani ta yi mun so mu engage kuma ta wannan ɓangaren nan. Amma ina ce, Brother Ibrahim, in dai ka karanta ma another maybe 10 more comments, mu duba ko abin ya yi balance kaɗan, mutane Atiku kuma sun shigo su fafadi wani abu, ko dai a'a, Kwankwasiya nan zai take wannan lead nan cikin wato commenting da muke samun nan ne. Let's go, mu ji kuma kaɗan. Na'am.
To Brother Fuad, Yusuf Umar Mahmud War ya ce Kwankwaso insha Allah 2023. Lawali Bachirawo ya ce, "My choice for Nigeria, they should choose Kwankwaso. He is the best leader for Nigeria or Major Al-Mustafa." To kaji wannan ya faɗi, shi ya ce mai yana faɗa wa 'yan Najeriya su zaɓi wato Kwankwaso ko kuma Major Al-Mustapha, za su fi wato best wa Nigeria. Rabiu Shehu Umar ya ce Kwankwaso. Sadisu Safiyanu Abbas, ni da duka iyalina da 'yan uwana duka Kwankwaso za mu zaɓa insha Allah. Mahmud Salisu ya ce Kwankwaso. Samir A. Mai Magi ya ce Kwankwaso NNPP. Mahiru Muhammad ya ce Kwankwaso 2023 insha Allah. Usman Idris Abban Safuwan, gaskiya Kwankwaso ya fi cancanta ya zama magajin Buhari kuma insha Allah, daga Daura sai Madubi. To sai idan Sahibuddin Shehu Abdullahi ce Kwankwaso for president insha Allah. Sai Usman Abdulkadir, salam Najeriya, sai Kwankwaso insha Allah, dan ina buƙatar number waya zan yi tambaya. Insha Allah zuwa nan ga program na gaba za a buɗe layi kai tambayanka. Aminu Area jagoran matasa ya ce Kwankwasiya amana. Sai Nasir Suleiman Kwankwaso ya ce sannan Kwankwaso, ok, ya yi deputy speaker. Sai to mu karkare da wayannan comment guda biyu na Aminu Tasu, ya ce Kwankwaso muke yi 2023 insha Allah. Sai Abubakar Sani ya ce Kwankwaso. To Brother Fuad, wayannan su ne wato comments da masu sauraro suka rubuto mana a wannan shiri namu na bayani a game da Kwankwaso. Brother Fuad, muna godiya da wannan bayani da ka zo kai mana sosai na explain based on data da record na tsakanin wayannan 'yan takarkaru. Sai dai kafin mu karkare, ko kana da wani abun da zaka ce?
Na'am. Hey, Brother Ibrahim, na gode. Good questions. Wayanda kuma suka saurara, suka rubuta comments, su kuma kudos. Wayannan mutanen nan suna da ƙarfi, suna da kuma wani mandate, ko mu ce wani constitutional right wanda shi ya ba su dama su zaɓe the next president of Nigeria. Su yi amfani da wannan ƙarfin nan su zaɓe wanda yake the best candidate for Nigeria. Kar su nuna wani son rai, su duba abin da yake is good for their families, their country, men and women, kasan nan in general shine the best thing. Kar su bari abin nan ya zama wani an baka shinkafa ko sikiri ko wani kuɗi kaɗan ka je ka wulge votin ka, ka wasting shi. Shine abin da yake zan faɗi. Wato na hope kaman sun ji, in sun ji, I think it's good for Nigeria, it's good for Africa, it's good for the world.
Brother Ibrahim, shi na abin da zan faɗi.
Thank you, Brother Fuad. Za ku iya sauraron shirye-shiryenmu na jiya, na shekaran jiya a website namu na www.kiblafm.com. Salam.